To, za a ƙara ne. Bayan karatun satin da ya gabata na ko maganar da na yi satin da ya gabata, an ce mun, an fa ce mun ne, wallahi an ce mun ne, na ji labari mutane suna ta mun waya cewa ana ta magana a kai. Ko da yake ɗaya daga cikin malamai shi da kanshi ya tura mun raddin da ya yi mun a kai. Bawan Allah malami ne dattijo a ma'abucin Alƙur'ani. To shi kam na ji da kunni na. Kuma bawan Allah na yi masa nasiha kuma nan take ya ɗauki nasiha. Wannan manƙaba ne ba manƙasa ba ne. Na yi masa nasiha nan take kuma ya ce ya ɗauka ya gode. Ya gane kuskurensa. Wato maganganun suna da yawa. Maganganun suna da yawa, amma farkon abin da nake so in gaya mana, tuhuman mutane da inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ɗauko manyan maganganu a kala musu saboda wata fahimta tasu ko saboda wata wato wani hukunci da suka ɗauka a daruriyi kulliyi suka yi tarjihin shi nan na shigar da wasu maganganu ne suka yi tarjihin shi akan juz'iyyi hajiyi. To ba wai yau aka fara ba, ba yau aka fara ba. Al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya kara masa yarda, da almajiran ilimi sun san abin da Ibn Abi Dhi'bin ya faɗi a cikinsa. Ni ba zan maimaita da baki na ba ma, amma duk almajiran ilimi sun san me Ibn Abi Dhi'bin ya gaya wa Imam Malik akan hadisin albayyani bil khiyar ma lam yaftariqa ko yatafarraqa. Da haka wannan ba wani bakon abu bane, kar a damu da shi. Al'adan karatu ya gaji haka. Amma ni abin da nake so in faɗi ko nake ta faɗa, saboda ko a jiya mun yi magana da wani babban malami wanda yake kuma uba gare mu, Allah ya saka masa da alkhairi mai tsawo, kan waɗannan abubuwan da suke riƙa faruwa. Wato don Allah, don Allah, masu saurara a cikin dukkan matsala ko tukuna su malamai idan malaman ne, dan ban san su wane ne suka cecce abin da suka can ba, malaman ne ko ba malaman ba ne ban sani ba, an dai gaya min dai ana ta rudud. To idan malaman ne ko almajiran ilimi ne, to dan Allah su koyi tattauna mas'ala. Idan mutum ya faɗi magana sai ka zo ka dinga ƙarya yake yi, mahaukaci, mutumin banza, kaza kaza, ka ƙaddara za ka yi awa ɗaya kana faɗin wannan, har yanzu fa baka yi raddi ba, har yanzu baka ce komai ba. Ban san ko an fahimta ba, har yanzu ba abin da ka ce, banda ka yi zage-zage kuma a tasha ma an fi ka iya wannan. A tasha ma za akwai malamanka a wajen. Ko abin da ake yi tattauna, shi yasa wai Hausawa suke da wata magana suke ko me abin faɗa baya faɗa. Ko tattauna mas'ala ake yi a hankali a ilmance. Kuma babban abin da yake damun al'ummanmu, babban abin da yake damun al'ummanmu, wanda wannan kuma ya samo asali gaskiya daga rashin fiqhu ne. Mutane da yawa kana ganin su kamar sun yi karatu, amma su zero ne a fiqhu, zero ne a usul. Saboda haka ba su san yaya ake ciran hukunce-hukunce daga cikin masail, daga cikin hukunce-hukunce ba, ko hukunce-hukunce daga cikin nusus ba. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa aka yi magana sai ka ga yana masu matuƙan wahalan gane magana. Yana masu wahala su fahimci abin da aka faɗa, domin shi kuma alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Idan baka iya tasawur ɗin abu ba za ka iya hukunci a kansa ba. Sai a yi wata magana daban. Ba na so, ba zan maimaita, ba zan koma baya ba, saboda na yi wa wannan babban malamin namu alkawarin ba zan koma ba, kuma abin kunya ne in koma ɗin. Amma misali ne, sai wannan littafin, ba zan ba da misali da wannan littafin ba saboda girmansa, Sai wannan abin, sai wani ya zo ya ce wannan abin abin banza ne saboda a China aka ƙera shi. Sai ka ce a'a, a'a, dan abin banza haka ne, amma ba a China aka ƙera ba, a Sri Lanka aka ƙera a wani kamfani na China, ko a Nigeria aka ƙera a wani kamfani na China. Ina fata an fahimta. Dan abin bai da aminci haka ne, amma ba a China aka ƙera shi ba, a Nigeria aka ƙera a wani kamfani na China. Sai ya koma ya ce ka ce ƙarya ne yana da aminci. Ban san ko an fahimce ni ba. Sai ya koma ya ce ka ce ƙarya ne yana da aminci. To kaga ai ba a yi tahririn mahallin niza ba. Ba a yi tahririn mahallin niza ba, mahallin niza ba, ba a gane a ina ne matsalan saɓani yake ba. To in ko ba a gane ina matsalan saɓani yake ba, za a yi ta duka a iska ne. Ina fatan muna fahimta. To matsalolin nan suna da faɗi yan uwa. Abin da nake so dai matukan mu gane, kuma zan ƙara maimaita shi, kuma zan ci gaba da maimaita shi, matukan masu ɗauko hadisai masu ishkali ko hadisan da malamai suka aje su don wasu dalilai ko suka yi wasu maganganu a kansu, suka kawar da zahirinsu, suka yi sarfin zahirinsu saboda mura'atin wannan alkulliyar daruriya ɗin. Kun san menene alkulliyar daruri a nan wajen? Girman matsayi da mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, wanda malamai a cikin su har da babban malami Ibn Taymiyyah suka ce shine addini, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye girman matsayinsa a cikin zukatan al'umma. Wannan abin shine addinin musulunci. Duk abin da zai kai zuwa ga taɓa wannan, to dole dole a tabbatar an samar da saddan mani'an tsakanin al'umma da wannan. Ina fatan muna fahimta. Kila Allahu a'lam, kila Allahu a'lam. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, kai kaga ita ba ma wai silsila ne ko isnadi ko wani abu ba. Sahabban ne kai tsaye suka faɗa, ta ce a'a. Man haddathakum, watan dai hadisin subatatu qaumin bana son ma kawo shi ma kar ya zama dalilin ma wani magana. Na fi son in riƙa ishara wato ga almajiran ilimi sun san abin da ake nufi. Ko? Ta ce fala tusaddiqu, fala tusaddiqu. Kila ai ita ma ta ji su ba ta qaumin aka ce ba cikin gida ba, dan malamai za su ce mata ai ita ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina, saboda haka ai ta ji, ta san ba a cikin gida aka ce ba, amma duk da haka me yasa ta ce fala tusaddiqu? Kila tana mura'ati, kila nace Allahu alam, kila tana mura'atin wannan ad-daruriyul kulliyu din min ad-din. To kuma yana da matukan muhimmanci mu gane wannan asalin kuma mu mu'amala da waɗannan abubuwan da taka tsantsan. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi shine addini, wallahi shine addini. Kiyaye girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine addini. Duk abin da zai sa, duk abin da zai sa, dan magana da na faɗa wallahi ba niyya na buɗe ƙofan mutane su riƙa hukunci akan hadisai da hankulansu gajiyayyu ba ne, ba buɗe wannan kofan ba ne, amma rufe kofan raini ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har ya zama ba ka da zaɓi, ba ka da zaɓi, wato ka kasa tawili, na faɗi wannan ko? Ka kasa korewa cewan baka san ma'anan shi ba, ka koran, amma abin ya dame ka a ƙwaƙwalwa, ya dage maka, to ka kore shi. Wannan hadisin guda ɗaya ya fi maka sauƙi akan ka taɓa martabar manzan Allah, zuciyarka ka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka ba, to ai dama bayyin ko maganar iskali ma babu, bayyin ne hadisin a wajenka. In dai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na nan lafiya a wajenka, ba hadisin ko iskali ma babu a cikinsa. So ko maganar tawili ma ba buƙata. Ban san ko an fahimta ba. Amma in ka je ya taba maka wannan wajen da baya taɓuwa, To sai kai ƙoƙarin tawili. In kai ƙoƙarin tawili ya ƙi awwaluwa, to kai ƙoƙarin mai da shi zuwa wajen malamai. In ka mayar baka sami waraka ba, to a jin shi. Ba shine kaɗai addini ba, aljuz'iyyul haji ne. Ina fatan muna fahimta. Amma ainihin abin da ya kamata, ainihin abin da ya kamata malamai su fahimci cewa, idan malaman ne su fahimci cewa kowane waje idan ka je, kaddara ba ina magana akan, ina ƙoƙarin in tabbatar na riga na gaya muku cewa abin da ake faɗi a wancan wajen ba shi a wajen, ko na riga na faɗi wannan, ban san in koma cikin lafuzzan, ba na so, ba na so. To idan har ma ya zama, idan har ma ya zama, Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir lafiya da yarda. Tun muna yara da yawa nan ma ba a haife su ba, ina ganin tun a 80s yake koya mana ladabi, mu'amala da ayoyin Alƙur'ani cikin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ko Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da misalai masu matuƙan muhimmanci cikin yaya, saboda wani malami, wani mai wa'azi da ya je ya yi shishigi, ya yi, to ban san abin da za a faɗi kalma, ya yi katobara wajen wai ganin shi nassi ne yake mu'amala da shi yake fassarawa. Sheikh ya yi bayanai masu zurfi a ya ake mu'amala da nassi, kai a matsayinka na mai karanta nassin a wajen da Allah ya faɗan mafa. Saboda haka yan uwa, waɗannan abubuwan wallahi sai mun kula da su. Maganan martaban sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin zukatanmu, cikin mu'amalanmu, hima ne da ba mene ake cewa ba wajen wasan kowa ba ne ma, balle yaro, kowa ma ba wajen wasan shi ba ne. Saboda haka idan kaga ina yawan gaya mana, ina yawan gaya mana ka'idan da malamai suka aje har akan hadisai maudu'ai fa, maudu'ai na kirkira wanda suke nuni da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da za a faɗe su a gari haka, ba a makaranta wajen karatu ba, ba a son ka yawaita cewa ƙarya ne, ƙarya ne, saboda yawaita cewa ƙarya ne nan ana tsoron maka garin ƙaryatawa ka je martaba mai girma ta taɓu a zuciyanka. Saboda in ka ji ba laifi ka san yadda za ka karantar da almajiran ilimi a wajen karatu cewa wannan hadisan ba su da asali, ba tare da ya taɓa a gare ka ko ga mai sauraron ka martaba mai girma. Kuma wannan yana cikin dalilan da ya sa malamanmu magabata suke ɗaukan littafan nan suna karanta su matsayi-matsayi, wato kowane irin littafi ba su karantarwa ba ne, amma suna da irin ɗaliban da suke karantarwa su. Kuma wasu abubuwa da yawa, muna magana da ɗaya daga cikin manyan malamai ya tuna mun wato irin ladabin magabata, magabatanmu fa. Amma abin bakin ciki abu ne fa shekara 30 40 haka ake yi, wai yanzu kuma muka sami kanmu a wannan yanayi. Idan aka na siyaki aka zo da maganar misali kalmar ƙarya, kalmar ƙarya kore ta za a yi a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a haɗa su a jumla ɗaya, ba a haɗa su a babin korewa fa, sai dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗin ba gaskiya ba, baya faɗin abin da ba haka ba. Ba za a haɗa wancan kalman da wannan a siyakin korewa fa. To wai daga wannan ladabin ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka, babu kokonto. Kuma wannan ai mun faɗa ɗaya, mun faɗa biyu, mun faɗa goma. Shi wannan malamin da ambatansa ya zama dalilin fitina, babu shakka inda wanda ya buɗe wannan ƙofan da girma na amfani da waɗannan kalmomin ƙazamai a shigo da su wannan wajen mai girma, ban san irinsa ba a wannan ƙasan. Ai ba yau muke faɗin wannan ba. Babu ko?
Duk da shi a wajensa korewa yake, amma ƙazantar ta yawa. Babu magabata ba fa wai ka ji fa har a babin hikaya fa sun san fa hikayatul kufri laysa kufran, sun sani, su suka faɗa ma ka'idan. Amma sai dai ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma Hassan ibn Thabit ka qul wa ruhul qudsi ma'aka, yana gaya ma Abdullah ibn Rawaha nafi anni da makamantan wannan, amma ba za ka taba jin su kafiran me suka cewa. Udaba fa kenan, malaman adab kenan, malaman adab, amma ba za su iya ruwaito maka mai kafiran suka faɗi. Kafirai ne fa suka faɗa, ko za a ce ai kafirai ne, ko don dama suna kafirai ne, ko kafin su musulunta ne, amma ba za a ruwaito ba. An bizne shi saboda ladabi. Ma'al janabi tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka yan uwa, wannan kawai ita ce magana. Don Allah, don Allah mu ƙara komawa ƙawamis ɗinmu, mu ƙara komawa ma'ajim ɗinmu, mu gane cewa akwai wata dictionary ta musamman, ta musamman da ake magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah mahaliccinsa, har Allah mahaliccinsa yana da ƙamus na musamman cikin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shar'anta mana. In an zo wajen manzon Allah, kar a ce kaza, a ce kaza, kar a yi amfani da kalma kaza, a yi amfani da kalma kaza, saboda Annabi Muhammad ake magana a kansa. Ba maganan niyya ta mai kyau ba ne, ko maganan aini ina faɗi da kyakkyawan niyya ko karatu, a'a, ko karatu ne, ka yi ladabi wajen faɗa saboda maƙamin maƙamul adab. Ina fatan muna fahimtar wannan. Saboda yan uwa, don Allah mu gane wannan. Su kuma almajiran ilimi, wani ya kira ni yana tambaya na wai na ji abin da ake ta faɗa da sauransu. Na ce masa ai ni ba na ji, ba na saurara, wallahi wallahi ba na ji. Ni ba a mun raddi in saurara ko a zage ni in saurara. Abin da ya sa ina da ayyuka a gabana, ba na son abin da zai mai da ni cece ku ce da kuma idan har muna da manyan tahaddiyat, mafi girma ƙoƙarin kara baibatu din, sai kuma muka koma shagala da ƙananan abubuwa, an ce mana mu ce haba haba haba, ai mun yi rauni da yawa, ko mun koma baya ƙwarai da gaske. Saboda haka gaskiya muna da ƙabaya manya a gabanmu na addinin musulunci, ƙabaya na in nace addini ban janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama addini ko babu shakka maganar za ta yi wasu nauyi ƙwarai da gaske a ce hadisi ka ce to, amma magana ce ake yi tsakanin, kamar yadda nace, aljuz'i da alkulli a cikin addini. So maganganu ne muhimmai ƙwarai da gaske, kuma a halin ba ka da yadda za ka yi, ba a halin kana da mafita ba. In kana da mafita, sawa'un bit ta'wili aw bir raddi ila ahlihi aw bi ayyi nau'in min anwa'i ad-daf'i, to wannan shine abin da ya dace da kai. Amma idan ka rasa mafita, to ka zauna lafiya, martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zuciyanka ya zauna lafiya. Kuma yan uwa, ina so in gaya mana, ko a babin raddi, ko a babin raddi, ina yawan gaya mana kissan Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi ko da al-Imam Ahmad, wanda aka ambace shi, Imam Ahmad ya magana mai zafi a kansa, ko aka tambaye shi saboda mene ce, saboda yana raddi ga malahida, ga masu ilhadi, masu maganganu mara kyau akan addini da sauransu. Ta ai raddi yake, yace ba sai ya rubuta maganansu sannan ya raddin ba. Me ya kai hannun shi rubuta maganansu? Me ya kai idan shi gani?
Me ya kai hannunsa rubutawa? Saboda haka yan uwa, gaskiya don Allah mu kula. In kana da yanda za ka yi, ka nisantar da kunninka gwargwadon iko daga jin duk abin da zai sa zuciyanka ta motsa daga abin da ka sani na girman al'insanul kamil sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu nisanci jin wannan. Kuma daga cikin babban abin kunyan irin waɗannan abubuwan, a idan duniya ake, a idan duniya ake. Akwai tausayi, akwai tausayi, akwai tausayi. Wan aljanabu tahir. So Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Da haka yan uwa, wallahi ai taka tsantsan har a babin raddi. In zaka iya karkai hikayan abin da aka faɗi. Huwa aslamu lak, aslamu laka wa aslamu liman yastami'u ilaik. A baka shiga cikin zirin wanda bakinsu ya furta wannan za a iya hakaitowa ko a ruwaito daga wajensu. Mun dai ba da misali da irin waƙoƙin kafirai ko wanda suka yi su ba iyaka, in ba masu rauni cikin udaba ba, ba wanda ya ƙoƙarin ruwaito watan waɗannan waƙoƙin ba su, sun ɓace. Saboda mene? Saboda duk da kafirai ne suka yi, wasu su ma daga baya sun musulunta, to amma dai tun da kafirci ne, taɓa aljanabu tahir ne, duk da aljanabu tahir kamar yanda shine ƙarshen abin da zan faɗa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ba, eh to na saurare shi, na haɗu da shi, zan iya kiran shi malami na, a Sheikh Sa'id Ramadan Al-Buti, yana faɗin wata magana cewa da a ce dukkan ƙazantan duniya, dukkan ƙazantan duniya, duka duk wani abu da yake ƙazanta a duniya za a tara shi sai ya zama dutse. Duk ƙazantan duniya duka, da alma'anawi wal hissi, duka a tara shi ya zama dutse, sai a jefa shi ittijahin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to zai gangara ya zama diamond, zai gangara ya zama diamond. Saboda ba hanyar haɗuwan ƙazanta da aljanabu tahir, ba hanyar haɗuwan datti. Na'am.
Ya nuna muku ladduba na janabi wasu ayoyi, musamman inda aka ce law taqawwala alaina baba laqawil. To a ɗan mana haske ko da na minti ɗaya na kuɗi, duk lokacin ku aka gaya mu ba mu ji ba, kuma muna karanta wayannan ayoyi da ire-iren su da yawa.
A ni ba zan yi wani dogon bayani ba, saboda wani lokaci tuna mutum ma wani abu da ya faru ma bai da wani daɗi. Amma dai abin da shehi ya bada misali kawai, yana yawan bada misali da misali general da colonel da kurtu. Idan general ya aiki kurtu wajen colonel, ya ce je ka kira Abdullahi, misali ya ce je ka ce Abdullahi ina kiran shi da sauri. In ka je ba zuwa za ka ce Abdullahi janar na kiran ka da sauri ba, ko? To kai mu duka duk wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kurtu ne, ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, na'am.
Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am Maulana, akwai ɗan uwa da ya tura tambaya satin da ya wuce, wai ma ya sake turawa, cewa yana da iyali ɗaya sai kuma ya ƙara aure. To, da ya ƙara aure sai ‘yan uwansa sai suke zaton cewa wannan auren da ya ƙara, ma'ana sai matar shi da ‘ya'yansa sai suke zaton cewa mahaifiyarsa ce ta sa shi ya ƙara wannan auren. Saboda haka to da matar shi ta farko da ‘ya'yansa sai suka canja mu'amala wa mahaifiyar shi. Haka har suna mata irin habaice-habaice a status da abubuwa dai haka na Social media da sauransu. To akwai ƙaninsa kuma shi wanda ya ƙara auren, shi yake ɗaukar nauyin karatun su yaran wannan wanda ya ƙara auren. To da ya ga yadda yaran suka canza mu'amala da mahaifiyar, to sai baya jin daɗin yadda yake musu ɗawainiya na karatu da sauransu. To shine mai tambayar ya ce sai yake ganin kamar taimaka musu kamar yana taimakawa maƙiyan mahaifiyarsa, kamar yana taimakawa masu adawa da mahaifiyarsa, yana ƙyamatar abin kuma yana so ya bari, to amma kuma yana ganin kamar barin kuskure ne ko kuma daidai ne. Shine ya ce da yana roƙon a bijirar da tambayar zuwa gare ku. Ban san ko an fahimci.
To, gaskiya wannan magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske, kuma shi kyautatawa bai da alaƙa da za ka iya kyautata ma mutum kawai haka nan don Allah ka ci gaba da kyautata mashi, amma in ni ne, ai mahaifiyansa no go area ne. Ina fata an fahimta, no go area ne. Ta yaya matarsa da 'ya'yansa zai kai har a social media suna wa mahaifiyansa habaici? Ai bai mata su waje biyu kafin mu ci gaba.